Sabuwa shiri ne da zai dinga bi lungu da saƙo, birni da ƙauye, ƙananan hukumomi 20 na jihar Bauchi, sarakuna, 'yan siyasa, 'yan kasuwa. Shirin zai dinga bin su ne ɗaya bayan ɗaya domin ji da ganin irin kyawawan ayyukan da mai girma gwamnan jihar Bauchi yake yi, Sanata Bala Muhammad Abdulkadir Kauran Bauchi. Shirin zai dinga zuwa muku ne ƙarƙashin jagorancin mai baiwa gwamna shawara na musamman kan harkokin watsa labaru, Comrade Muktar Gidado, Jarman Alƙaleri. Ku biyo mu tare da Honorable Nazifi Muhammad domin gabatar da shirin.
Maita mun gamsu da mulkin Ƙaura. An yi aikin hanya a ko'ina duba, ga ginin makarantu ba za a kushe ba. Maganar kiwon lafiyar mu ma baba, gwamna ya yi gyara kuma ba za a ɓata ba. Alamai maita, alamai maita, Alamai maita, mun gamsu da mulkin Ƙaura.
Amin.
Ga gini na gidaje da gwamna duk zai yi, matsala ta ruwa za mu daina juyayi, tunda Allah ya ba mu namu ɗan yayi. Gwamna Ƙaura Bauchinmu na buƙatar ka. Alamai maita, alamai maita, Alamai maita, mun gamsu da mulkin Ƙaura.
Amin.
Mu ba za mu hana kare ya daina haushi ba, zan ba za a hana suwa na yin adawa ba. To amma dai su sani ba za su kushewa, tunda gwamnanmu ya zarce nasu so mai tan. Alamai maita, alamai maita, Alamai maita, mun gamsu da mulkin Ƙaura.
Amin.
To, sunana Comrade Muktar Gidado, ne babban mai ba gwamna shawara kan harkokin yaɗa labarai da faɗakarwa.
Sunana Honorable Isiyaka Abdullahi Suleiman Azare. Ina nan SUBEB ne a matsayina na permanent commissioner na ci a yanzu, kwamishina na dindindin kenan da ake kira.
Da farko sunana Abdulrahman Ibrahim Idris, wadda nake permanent commissioner 1 a ma'aikatan hukumar shari'ar Musulunci ta jihar Bauchi, wato Bauchi State Shari'a Commission.
Sunana Musa Abdulkadir Usman.
Saboda haka da Bala Muhammad da ya ci gwamna, bayan shagulgula na murna da sauransu da bayan rantsar da shi, abin da ya fara yi shine ya naɗa wani babban kwamiti na masu ilimi, masanan karatu, wato ƙarƙashin jagorancin Professor Bugaje da kuma wasu daktoci da ma professors suka ba shi daftari na menene ya kamata ya yi ya kawo canji a jihar Bauchi. To daman ita jam'iyyar PDP tana da ƙudurin ta, wato manifesto. Shi ma a kansa ya san dalilin da ya sa ya nemi gwamnan jihar Bauchi na da nasa. To sai ya haɗa su gaba ɗaya guda uku nan. Bayan sun bashi, ya ce to lallai yanzu kan zai fuskanci jihar Bauchi ne gadan-gadan. To abin da ya fara yi kuwa shine ya fara zagawa lokacin da aka zaɓe shi. Bayan ya gani, ya ce to ya kamata ya wannan challenges da ya zaga din ne lokacin neman ƙuri'u da yake yi, to ya kamata ya mai da Bauchi sabuwa fil. To ya shiga aiki gadan-gadan. A da gwamnoni tun baya da suka gabata ba sa biyan wani kuɗi da ake biya na kaso na harkan kiwon lafiya. Za ka ba da naka kason ne kafin su masu ba da. Aka samu matsala, abun ya zama kara zube. Amma da Bala Muhammad ya zo, ya biya kuɗi wajen miliyan kusan 500 wa fannoni da dama na NGOs, na Bill and Melinda, na Dangote. Kasan farko da ya bara miliyan 300 da wani abu. To nan fa sai aka fara gyaran cibiyoyin kiwon lafiya. A halin yanzu da muke ciki, an gyara cibiyoyin kiwon lafiya kusan wajen guda 180, wasu an gina sababbi, an sa musu kayan aiki. Kwanan nan da mai girma gwamna ya zaga ƙananan hukumomin jihar Bauchi guda 20 ɗin nan, al'umman jihar Bauchi sun ga irin gyare-gyare da kuma gine-gine da aka yi wa cibiyoyin kiwon lafiya, aka sa musu kayan zama, aka sa musu magunguna, wanda al'ummar duka ƙananan hukumomin ake alfahari da wannan. Kuma kwanan nan mai girma gwamnan jihar Bauchi, kamar da ka sani, ya sake ba da gyaran asibitoci na Alƙaleri da Toro, manyan asibitocin da aka gyara su. Haka zalika kuma ya sake ba da garuruwan ƙananan hukumomin da ba su da manya-manyan asibitoci na general hospital kamar Dambam da Warji, duk ya ba da ginin asibitocin, kuma yanzu ginin ya yi nisa. Kuma ya sake ba da ginin asibitoci ƙanana wanda sun kai guda kuma su ma 30 da wani abu, wanda har yanzu ana kai. So da haka harkan kiwon lafiya a jihar Bauchi shekara 2 da gwamna Bala Muhammad, sai kuma ce tabarakallah, domin al'umman jihar Bauchi suna yabawa ƙwarai da gaske. To idan ka zo fannin harkan hanyoyi kuma, Lokacin da ya zo kwanansa 100 a kan karagar mulki, mai girma gwamna ya ba da wasu hanyoyi gagara badau guda biyar, wanda kuma a halin yanzu da muke ciki an gama su. Wayannan hanyoyin ko su ne wanda tashi daga jikin tsohon Nitel ta zo Assembly ta fita can wajen Turum, wanda babban hanya ce wanda tractor ne suka yi ta. Mai girma gwamna ya sake ba da wata hanya gagara badau daga Miri zuwa Sabon Kaura zuwa ATBU Link Road, wanda ita ma an gama ana amfani da ita. Akwai wasu hanyoyi guda biyu gagara badau a Azare, wanda ana ce mata Township Road ne a cikin garin Azare, a Hospital Road da kuma ɗayan na manta sunanta, amma dai guda biyu ne aka ba da su, kuma su ma an gama ana amfani da su. Akwai hanyar Saɗe zuwa Akuyam, wanda ga ta ci gwamnoni wajen gwamnoni guda biyar ko shida sun ce za su yi alkawari za su yi, amma ba samu suka yi, sai Gwamna Bala Muhammad ne ya samu yayi. To hanyar ma da aka kai ta cikin Akuyam din, mutane Akuyam suka roƙi gwamna, suka ce cikin garin su ma babu hanyoyi, a musu da hanyoyi da kwalbatoci. Haka aka tsaga cikin gari, aka musu hanyoyi, aka musu kwalbatoci. Yanzu haka an gama.
Mu dai muna nuna godiya ga shi mai girma gwamna wanda ya tuna da wannan yanki, wanda shi ma ya shimfiɗa mana hanyar nan wanda ya fita daga Malar zuwa Bogoro, wanda akwai ƙwarurrukan da suke damunmu da damina ba dama mu yi tafiya, amma yanzu muna tafiya lami lafiya ta dalilin gwamna mai ci yanzu ya yi mana aiki wanda hankalinmu ya kwanta, ko muna masa fata Allah ya sa ya ci gaba kuma mulkinsa ya ci gaba da tafiya, kuma insha Allahu muna tare da shi har zuwa lokacin da tenurensa zai kare, muna tare da shi.
Rabona ma ni da ga irin su Bunsen burner, su waya go, su menene, na ma manta tun ina secondary school, amma sai gashi a Mairi mun zo mun gani. To kaga wannan kadai a nan ɓangaren education, gaskiya kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ba abin da za mu ce sai dai Allah ya ƙara buɗa masa basira, ya kuma ƙara ba shi dama na ci gaba da gudanar da ayyukan da ya saka a gaba, don ba a tsaya ba kenan. Yanzu ma akan shirye-shiryen ayyuka muke yi a ɓangaren ilimi a jihar Bauchi yanzu hakan nan da kake ga a kayinsa muke. Wannan kenan. Sannan idan an zo zancen human empowerment, kowa yana gani ba a taɓa yi ba a jihar Bauchi yadda Ƙaura ya je shi yake ta raba rabansa. Ni ɗin nan na ga wani tsoho, ɗan adawa har suna kushewa wai an bashi awaki ake kushewa. Ya ce to mu ai awakin dama da su muka rayu. Ya ce kuma kai ma ina jin uwarka awakin aka sayar aka aure ta. Ya ce saboda mu awakin su muke yin kiwo, mu kama mu sayar, mu yi aure, mu yi auren 'ya'yanmu, mu yi hidimomin gidanmu da su muke. Ya ce wannan mu ba ƙaramin jari ba ne. Kuma ni ma lokacin da nake aiki kafin na yi ritaya, ai na yi kiwon awaki da yake na zazzauna a karkara. A shekara ɗaya akuya sai ka ga abubuwan da za ta zama maka, sai ga Allah maka arziki ya kayi. Sannan kaga waɗansu za a ba su jarkoki na man gyaɗa da kuɗaɗe, waɗansu a ba su motoci na kasuwa, waɗansu a ba su mashin boxer, waɗansu keke napep.
Kuma kowa a yankin nan yana fariya da shi Gwamna Kaura. Kaura shi mutum ne mai adalci. Yanzu ba mu taɓa sanin cewa mulkin nan wanda Kaura zai yi, inda in an ce a ta namu ne har zuwa 'ya'yan 'ya'yanmu muna so ya mana mulki.
In ka lura da gine-gine na makarantu, kusan za ka ce gaskiya ya cancanci a jinjina masa, a yaba masa. A cikin 'yan waɗannan lokuta an gina makarantu da dama, waɗansu an ƙara musu blocks wanda suke da su. Hakan ka ɗauki ɓangaren asibitoci, za ka ga an gina irin waɗannan PHC centers ɗin nan a wurare da dama a cikin garin Bauchi da sauran garuruka. Da inda ka je za ka ga an yi irin waɗannan wato ainihin gine-gine, banda waɗansu gini da aka yi cikin ita babban asibiti namu da kuma renovation na waɗansu specialist manya da suke ainihin wato local governments. To hakan nan idan ka ɗauko ɓangaren kuma abin da ya shafi wato tallafawa wa mutane, wadda mai girma gwamna ya samar da wani tsari na empowerment wanda ake bi local government by local government. Kusan za mu ce yanzu an yi ya kai rabi. Akan ɗauki local government biyu a area guda a taimaka mutane mutum 1,000 a kowane wuri.
Tunda gaskiya an yi gwamnatoci da yawa a baya ai wanda sun yi attempting gyara mana wannan babbar fada tamu ta Jama'a District, kuma ba iya kaɗai ita wannan ya tsaya a kanta ba. Da yawa akwai wuraren da ya yi irin wayannan ayyuka wanda gaskiya in ba an samu jajirtaccen gwamna ba, ba lallai ne a samu wanda zai yi irin wannan aiki ba. A in ka ce aikin Ƙaura ya tsaya a daidai iya masarauta, ina kaman kuskure na ma kai, saboda duk wanda ya san cikin garin Bauchi a shekarun baya da suka wuce, ba ma shekara masu yawa ba, amma in ya dawo cikin shekara 2 zuwa 3 nan zai ce anya Bauchin ce kuwa, saboda duk kowane lungu da saƙo yadda aka kekketa hanyoyi da shauran ayyuka na ci gaba da ake a jihar Bauchi, ai babu abin da za a ce sai dai godiya.
Yanzu ka ɗauki ƙwaryen cikin garin Bauchi, irin ayyuka na tituna da mai girma gwamna ya yi mana, wani titin ma kana iya cewa ba a san yaushe za a yi shi ba. Ga titin Muda Lawal, yadda aka dualizing ɗin shi, aka expanding ɗin shi, kuma 'yan kasuwa suke cin moriyanta. A shekarun baya kafin zuwan mai girma gwamna, titin Muda Lawal ƙarfe 6 na yi kowa guje-guje yake yana so ya koma gidansa, saboda ga inda dare ya yi, gari ya rufa, akwai yiwuwan a ƙwace abin da kai ka je ka siyo ma a kasuwa. Amma yanzu fa 'yan kasuwan Muda Lawal suna iya cin kasuwa har dare, saboda an sabunta musu titunansu kuma an sa musu haske da zai haska musu tituna. Wannan ya kawo musu tsaro a wannan yanki.
A jihar Bauchi mu mun samu uba, iyayenmu sun samu ɗa, 'ya'yanmu sun samu kaka.
Jama'a masu kallon mai sauraron mu, to yau ga mu a fadar hakimin na Bardo, inda mai girma gwamna Sanato Bala Muhammad Kauran Bauchi ya gwangwaje shi, ya mishi goma ta arziki.
To amma dai su sani ba za su kushe ba, tunda gwamnanmu ya zarce nasu so maitan. Alamai maita, alamai maita, amin. Alamai maita, mun gamsu da mulkin Ƙaura. Mun yi roƙon ka Rabbana abin bauta, kara gwamna Ƙaura da masu san cuta, wanda ba sa ƙaunar jihar a gyara ta. Rabu ka san su, ba za ka ba su sa'a ba. Alamai maita, alamai maita, amin. Alamai maita, mun gamsu da mulkin Ƙaura. Eh, alamai maita, fatan mu a koyaushe, tunda mun ci tuwon shinkafa miyar taushe. Da zuwan Ƙaura Bauchi babu mai kushe, za ya gyara ta kamar Abuja jigonta. Alamai maita, alamai maita, amin. Alamai maita, mun gamsu da mulkin Ƙaura. Mai gidan Aisha shi shirinsa aiki ne kuma shi.